Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Wannan hadisi ne mai ɗumbin fa'ida, hadisi ne mai falala, kuma hadisi ne mai girma. Hadisi ne duk mutum kurakuran da ya yi a cikin ikon Allah, inda ya karanta wannan zikirin, Allah maɗaukin sarki zai yaye mishi wannan alhakin da ya sauke mai kuma ya yaye mishi shi komin girman alhakin da ya yi. Inda ya ba kaba'irin zunub, a cikin ikon Allah, Allah maɗaukin sarki zai yaye mishi duk wani abin da ya yi. Mu ji hadisin kuma wa ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin Abdullah ibn Amr radiyallahu an shi ya rawaito mana wannan hadisin. Qala, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma 'alal ard ahadun yaqul, babu wani a doron ƙasa in ya ce la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Yace in dai kace la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ya ce illa kuffirat anhu khataya walau kanat mathalu zabad al-bahr. Yani Allah maɗaukin sarki zai yaye ma ya kankare ma kurakuranka, ko kurakuran naka za su kai ɗumbin yawan wannan kumfar da take saman maliya. Za ka ga kumfa wannan, an ce ma zabad al-bahr, wannan kumfa da take saman maliya da za ta kai yawan zabad al-bahr, kurakuran da kai Allah maɗaukin sarki zai yaye ma wannan kurakuran in dai ka yi wannan zikirin ka karanta hadisin nan. Kuma ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya yahe mana kurakuran da muka yi, kuma Allah ya rufe mana asiri duniya da lahira. Hada wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.